Bari mu fantsama mu tafi Gabas ta Tsakiya, inda yanayi da alamu ke nuni da cewar ko shakka babu kwaba ta yi ruwa tsakanin Donald Trump da Benjamin Netanyahu.
Gasken gaske.
Domin ko a jiya Trump ɗin ya yi wasu kalamai da ke nuni da cewar kai ba fa a koren ganye.
Ko a jiya.
Yake cewa mu muke sawa a yi, ba Bibi ba. Don haka ko sun ƙi ko sun so, dole a tsaye da wannan yaƙi.
Susuwa. Susuwa wai in sun ƙi ko sun so ɗin? Isra'ila kenan.
Ko kasan an ce wanda ya yi
zagi.
Wanda ya zagi a kasuwa ya san da wanda.
ya san da wanda To Trump da Benjamin Netanyahu ne.
To ai dama ya ce mu muke sa a yi ko a bari.
Wato kin tuna mun wani abu guda, lokacin da Ronald Reagan ya ba da umarnin a invade ɗin Grenada, ɗaya ga cikin ƙasashe na Latin America. Akwai wata 'yar jarida a fadar White House, Philomena Jari, ba zan manta ba, take tambayar Mr. President, take cewa ya aka ɗauki wannan mataki babu remorse, babu nadama? Reagan ya ce mu muke sawa, mu muke ɗora, mu muke ajiyewa. Ya ce kuma duk abin da ya zo daga daidai tunanin mu, inda yana da alaƙa da cimma bukatun Amurka, to sami shi ba tare da mun yi da na sani ba. A ɗauka mu sarakan duniya ne, rawanin mu shine rawani na nuna iko, kuma ba za mu ci gaba da suke rawanin mu ba mutukar muna na akan karagan mulki, ko ba ni ba ko magadana da waɗanda na gada abin da suka yi. Ina jinki.
To yaƙin yarin caɓi yanzu kowane ɓangare na kai hari, kamar yadda rahotanni ke cewar Iran ta kai hari har Haifa.
Eh, na martani ne ko na Yau, a nan Tel Aviv?
Na martani. A nan Tel Aviv.
Na.
Ta kai hari har Haifa. Sannan kuma an ci gaba da kai hare-hare a ita Iran din, wanda ya ƙunshi Tabriz, Isfahan da sauransu. Duk wannan fana zuwa ne lokacin da a cikin kalaman Donald Trump yake nuna karsashi da yaƙinin cewar wannan yaƙin ya kusa zuwa ƙarshe.
Kwarai da gaske.
Because a maganarsa tun bayan da muka rufe shirin nan ranar Alhamis, in aka lura za a ga cewar maganganu ne waɗanda suke ɗauke da yaƙini. Ko da dai Eh, akwai confidence wanda suke ɗauke da yaƙini, kamar yadda yace cewar mu muke sawa a yi, mu muke faɗar a yi ɗin a yi.
Confidence. Kajin masu takalmin
Mu kuma muke faɗar a bari a bari.
Eh, amma wannan karin Iran ta yi calling bluff ɗin su, wato ta farke musu laya. Ina jinki.
Iran ce ta calling bluff ɗin Trump ko kuwa Isra'ila ce?
America? Ah, Iran ce ta calling ɗin bluff ɗin America. Saboda ita Iran ai abin da yasa na faɗa haka, idan kika duba wato kalmarsa na mu muke sawa.
To amma calling bluff ya za a faɗi shi da
Eh, kamar ka farke mutum laya ne.
To.
Kwarai da gaske. Da ya ɓoye wasu abubuwa da yake ganin kamar isassa ta kai duniya ta tsorace shi. To sai ita kuma Iran ta yi demystifying ɗin America. Wato ta farke kwance mata zani a kasuwa. Ga ƙarfi, ga ƙarfi. Kin san suna da kuɗi, masu kuɗin duniya ne. Ga ƙarfi a super power. Suna da military industrial complex. Manya-manyan kamfanonin da ake kera makamai, ga su ga makaman kare dangi. Ai kurin da Donald Trump ɗin yake yi kenan. To amma sai gashi an waye gari wata ƙasa wadda ake ganin ta isa developing country, ƙasa ce mai tasowa, ta farkewa ita America la. Kuma idan kika tsaya kika duba, za ki ga duk wannan abin da Donald Trump yake, yaƙi ya kusa zuwa ƙarshe. DJ, idan ba za ki manta ba, a cikin shirye-shiryen da muka, masu sauraro idan za su iya tunawa, na sha faɗa a cikin wannan majalisi in ci dole yaƙin sai ya ƙare. Tun mai jin baba ba shi ya san ya faɗi wannan yaƙin dole a ƙare shi, kuma na kawo hujja. Ita Amerika yanzu abinda Trump ɗin yake gani, in wata gudunmawa ce ta ba da wani gata, gatan ya kamata ya ƙare, domin akwai wanda yake so kada yaƙin ya ƙare, Isra'ila ce. Ita kuma Isra'ila tana ɗauko dabarun keta dokokin ceasefire ɗin da ake faɗa na tsagaita wuta, kuma ita take karya su. Kuma wannan abin yana nuna cewa tarin gajiyar a kafaɗin Amerika zai ƙare. Trump yana gani babu irin asarar da Amurka ba ce ba.
Daga lokacin da aka fara wannan yaƙi ranar 18 ga watan Fabrairu na wannan shekara, kimanin kwana nawa kenan? Wajen wata 4 ne?
Wata 3.
Wata 3. To kuma idan kika kiyasa Eh, kiyasin ɗauki kwana 90 ma, ko kike dab da kwana 90 ko ta uku.
Wata na uku ne. An fota.
Kamar an haura. ita February ne.
Eh, an haura wata uku. 28.
Yawwa, to idan kika duba za ki ga duk duniya, duk ranar duniya ta Allah, Trump da kanshi ya faɗa, yake cewa duk rana ɗaya muna asarar dala na kuga dala biliyan 1 every blessed day. Abinda Donald Trump ɗin ya faɗa kenan. Kuma ni hujjar da na kalla, yadda Amurka take da ƙaunar dukiya da ƙaunar kuɗi da ƙaunar kabanta da ƙaunar ta ga ta bunƙasa baitul malinta, dan ƙarfin tattalin arzikin ƙasar shi ke ba ta ikon duniya da kuma ƙarfafa irin abin da shi Trump ɗin yake yaƙini da shi cewa su ne suke yi. In babu kwabo baka da magana, in babu farcen susa ba za ka susa bayan ka ba, duk kaikayin da yake maka. Isra'ila, kada Amurka ta zo ta yi abin da ake kira baya ba zani a ƙoƙarin ba Isra'ila duk wani goyon baya da za ta buɗe ko mata na iko a Gabas ta Tsakiya. Ta ita kuma Amerika ɗin ta wani ɓangare sai ta riƙa rasa duk wani ƙarfinta ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Wannan ya kawo kadamin da ake musanyar yawu tsakanin shi Benjamin Netanyahu da Donald Trump ɗin. Saboda shi Trump yana gani in wani abu ne yake domin Isra'ila ta samu gindin zama ko ta faɗa da ikonta a Gabas ta Tsakiya, a ƙoƙarin ganin ta dakushe tafiyar Iran wadda ake ganin ta hau kan gwadaban zama sarki na Middle East, ta zama king of the Middle East. To saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake in kika dubi yadda abin yake tafiya, tafiya ce ta kai ƙura tura ta kai bangon da shi Trump yana gani in je Isra'ila bata daina jawo rigima ba ko a kai kin san batun magana, wato tsarin ko kuma a kundin tsagaita wuta, a items ɗin da aka saka a cikin dalilan da za a kalla a sharaɗin da aka kafa, har da tsaye da kai hari a Southern Lebanon. Amma shi kuma Benjamin Netanyahu bai daina ba. Shi kuma Trump yana gani tunda 'yan Hezbollah suna da alaka da Iran da kuma su suke goya musu baya a cikin tafiyar da ake, matuƙar ita Isra'ila ba ta tsaye da hare-hare a Southern Lebanon ba, to Iran ba za ta daina kai hari ita ma ba. Kuma daga lokacin da Iran ba ta yi abin da ake kira disarmament ba, ta kwance tsamarar yaƙi, ta ci kuma Amerika ba ta da sukunin tafiyar da harkokinta na kasuwanci a wannan yanki, musamman a zirin Strait of Hormuz a na Red Sea din. To kin ga za ki tsaya ki duba duk abin ya ɗori ne akan interest. Shi Trump yana kallon idan ya biya ta Benjamin Netanyahu, za a yi ba ƙwarya, sannan kuma za a yi ba garin, za a kai level ɗin da ita tana asara kullum, tana tabka asara. Benjamin Netanyahu yana tsokano faɗa, idan ba za ta gaji ba wajen mai da martani, ko shekara nawa za su tsaya yaƙin. Kin ga nan Trump ana ce masa wai wasu suna gani kaman baya da sense of direction, kuma haka din ne, duk da yake bai da wata alƙibla, amma kuma kamar yadda na faɗa ran nan, ya san bukatun da yake so America ta cimma burinta, saboda ya riga ya kwana da sani duk ƙasar da ta rasa kambunta na tattalin arzikin ƙasa a duniya ba za ta shiga jerin waɗanda za a riƙa koda su ana gaya wa duniya cewa su ne masu arzikin duniya. Duk yau wata ƙasa da kika sani a duniya da arziki take tuta, idan baka da kwabo baka da bakin magana na.
To amma in aka kalli yadda yaƙin ike sake ɗaukar wani sabon sabuwar alƙibla, babu batun cewar za a iya samun wata tartibiyar damar da za a tsagaita wuta.
salo,
Duk magana ce ta fatar baki, kusan mako 4 yanzu ana ta cece kuce a kanta. Pakistan da take 'yar tsakani, kusan al'amura suna nema su shige su zame mata kamar wani biki na diplomasiya. Duk kai koman da take yi yana nema ya zama na kawai. Misali, in an yi la'akari da cewar wani irin sakamako ake fatan a gani na nan take ko ɗorarre game da ita wannan buƙata ta tsagaita wuta, babu.
Eh, babu. Wato amma abin da yake faruwa, kin san yanzu idan kika tsaya kika duba, akwai wani abu da yake faruwa a cikin gida Amurka wanda muka tattauna akan shi a makon da ya gabata a ƙarshen wannan shiri, irin ƙoƙarin da 'yan majalisu suke na ganin cewa dole sai Trump ya tsaya kalli dokokin Amurka waɗanda take ba da dama ko take taka birki ga kowane shugaba wajen abin da yake da alaƙa da yaƙe-yaƙe irin waɗannan. Kuma shi Donald Trump yanzu Ƙoƙari yake jingina da wani dalilin da daƙila yake bi ka'idojin sanda yake gaban kanshi, yana ɗaukar matakai waɗanda ya ga sun yi suiting ɗin tunaninsa, suka zo daidai tunaninsu, ba wai abin da ya zo daidai da buƙatar yadda ake gudanar da irin waɗannan lamura a siyasance a cikin siyasar Amurka. A shi yanzu ƙoƙarin ma da yake ya ma fi so a ce majalisa ya yadda da irin koke-kokenta da irin matakan da suka ɗauka, kila ce ai mutunta demokradiyya muka da irin abubuwan da muka san an san mu da su muka tsaye da wannan yaki. Amma kuma yana so ya hakan, yana sara, yana duban bakin gatari, ƙoƙari yake ya kauce wa jin kunyar duniya. Gashi abubuwan da suke faruwa, ni na tabbata inda Trump abokin mutum, da a ce muna da alaka da Trump, in tambaye shi in ce, "Mr. President, da alamu so kake a daina wannan yaƙin saboda Amerika ta samu damar gudanar da harkokinta na tattalin arzikin ƙasa," da kila ya tabbatar man da haka. Na tabbata idan yana da amini, akwai wanda dole sun tattauna akan wannan batun da nake magana. To amma abubuwa na cimma bukatu, in dai a doron abin da kowace daga cikin ƙasashen da suke yaƙi da juna suka dogara, to yaƙin zai tsawo. Wato shi fa Trump, DJ, idan na tsaya na kalle shi sai in ga ya faɗa cikin abun nan da ake kira kukumi, cul-de-sac, gaba kura baya sayaki.
To ya zai iya fitar da kansu da kuma Amurkawa?
Yadda zai fitar daga kansu, dole ne sai sun dakatar da wasu bukatunsu in dai suna so yaƙin nan ya kare, kuma matuƙar suna so su kauce duk asarar da suke da sunan taimakon Isra'ila. To ba lalle ilalla dole ne sai sun yi blink, sai sun dawo daga wasu abubuwan da suka Rakiyar wasu abubuwan.
Rakiyar wasu abubuwa.
Amma in dai kowa zai tsaya akan bakan shi, to aikin yana da jana sha faɗa a cikin wannan.
To shikenan, an ji dole Trump ya yi wasu abubuwa, to amma kuma ita kuma Isra'ila fa take ci gaba da lobbying cewar dole Amurka ta ci gaba da tsaya mata a matsayin wata shigifa za ta ke samun damar aiwatar da manufofinta, musamman ma a kan ƙasashen Gabas ta Yaya za a yi da ita?
Eh, to ai tunda
Akwai wani yanayi da yake nuna cewar Isra'ila, gwamnatin Benjamin Netanyahu, za ta mai da wukarta cikin kube?
Ai idan ya kasance yanzu irin cacar bakin da ake da musanyar maganganu marasa kyau, idan ya kai ga jallin Trump ya kalli cewa in ya biya Isra'ila, ita kuma Amerika kwabata za ta cimma ruwa ta bukatunta na cikin gida, to za a wayi gari dole Amerika ta withdrawing to wani support for now, a yanzu, wadda take ba gwamnatin Benjamin Netanyahu. Ba wai za a biye wa Netanyahu.
Anya ko za a yi hakan zai samu, tunda manufa ce wadda dama tun farko sai da aka yi mata shimfiɗa mai kyau don a cimma gacin wannan muradi da ake.
A to ai dama shimfiɗa mai kyau ɗin da aka yi ɗin, duk ai maganar dodo da ake wa tsafi, duk abu ne da ya zama centered akan economic interest ɗin America a yankin Gabas Tsakiya. Saboda haka in kuma abun nan ya zamanto cewa ba zai ga cimma buƙatar ba, saboda Netanyahu ya zama abin da ake kira da recalcitrant, wato ya kafe kai da fata, baya jin voice of reason, baya jin godo, baya jin dukkan wani abu da mai hankali sai kalla. Ai option ne na America. Idan Donald Trump yana gani ya biya wa Benjamin Netanyahu, wasu ƙasashe masu ƙoƙarin gudun ya da kanan wani su zo su yi wa America fincin kau, to yana ganin yayi asara, bai kuma yi dabara ba. Dolensa sai an evils ne guda biyu, sai ya ɗauki lesser evil ɗin. Abubuwa ne guda biyu marasa daɗi, da baki-baki gara me ake cewa, gara baki kirin.
Gara baki kirin ko?
To a cikin baki-baki da baki Eh, to sai ya kalli gara baki-bakin kenan, saboda abubuwa na guda biyu ba makawa kana fuskantar matsala a tsakaninsu, kuma an ce dole sai ka ɗauki da.
kirin gara baki-baki.
To dole sai ka
Ce ba a cikin makon da ya gabata mun tattauna batutuwa wanda suka shafi matsaloli na tsaro da yadda ake ci gaba da samun aukuwar ayyuka na ta da kayar baya da ta'adda, musamman abin da ya shafi sace-sacen al'umma a yankin arewacin Najeriya har ma da kudanci. Yanzu yana nema ya zamto wani abu mai kama da ruwan dare ga duniya. Kuma ga abin da ya fi ɗaukar hankali shine satar yara da aka yi 'yan makaranta a jihohin Oyo da kuma Borno.
Ko akwai
Ondo da kuma Borno.
Akwai Borno.
To, cikin ƙarshen mako An sami abin da ake kira ci gaba, tun da dama a wancan karin cewa muka yi wannan zai kasance labari mai gudana da za a ci gaba da bibiya. Masu ruwa da tsaki sanin cewar suna kan bin kadin yadda waɗannan al'amura ke ci gaba da kasancewa. Kuma an sha kiraye-kiraye kamar yadda muka ga zanga-zanga ta jawo hankalin gwamnati da masu ruwa da tsaki na kukan a ceto waɗannan yara da malamai da ke hannun 'yan tada ƙayar baya. To, a cikin wani aiki da aka yi wa lakabi da Operation Haɗin Kai, an samu damar ceto alal aƙalla yara da mata kusan 360 A jihar Borno daga hannun 'yan Boko Haram, wanda kuma ake da tabbacin cewar akwai sauran wasu ƙarin matasa da ke hannunsu can wanda ba a sako su ba.
a jihar Borno.
Wannan labari ne mai daɗi domin zai kawo kwanciyar hankali ga iyalan waɗannan wanda suka shiga cikin wannan ibtila'i. To amma kuma sauran rinar ta kaba
da ta makale,
yaya za a yi da ita?
To ainihin abin da nake gani, idan wata hanya ce aka bi wadda gwamnati take ganin ta ba da sakamako mai kyau wanda har aka ceto da waɗannan yara kimanin nawa kika ce? To su ma dabarar da aka yi da hanyar da aka bi, to a bi wannan hanyar a ceto sauran. Kin san wani abu da zai baki mamaki? A yanzu haka akwai general mai ritaya Rabe Abubakar ɗan Katsina da shi da mai ɗakinsa, wanda a makon da ya gabata duk mai bibiyar kafofin social media ya ga yadda abubuwa da suka faru, waɗanda su wanda suka yi garkuwa da shi ɗin ma suke gaya wa duniya cewa sun yi garkuwa da retired general na soja. Shi ma kin san akwai pending issue na shi wanda
Sosai. Rabe ba?
Eh, Rabe Abubakar. To abin da ya kamata, hanyar da aka ba aka ceto waɗannan yaran, gaskiyar magana ni kullum idan na kalli irin wannan fifin bidiyon, idan na gani, har ma kusan na ce na yi ban kwana da kalle-kalle irin wannan, musamman na kallon yara, saboda ni Allah ya nemi runin zuciya a kusa bawo ya hawaye na ya zuba. Kullum ne abin da nake gani idan na ga yaro a cikin irin wannan halin, ya fito daga gida, an masa wanka, an sa masa uniform, an sa masa, a rataya masa jakarsa da ɗan guzurinsa a cikin jaka, ya tafi neman ilimi a zamani ce. A ce wani haka kawai zikau ya fito kan titi ya riƙe wannan yaron ya yi garkuwa ba da wani laifi da yaron ya yi ba, dan me ko shi ko iyayen nasa ɗin me suka yi wa wanda suka yi garkuwa da su? Gaskiyar magana ce tausayi yana kama ni. Idan baki manta ba, a lokacin da aka yi kidnapping ɗin na Kankara, akwai matar da ta fito ta yi magana a rediyo wadda ta sa na zubar da hawaye na. Ɗanta guda ɗaya tak a duniya shi ta durƙusa ta haifa, yana cikin wanda aka yi garkuwa da su, tana kuka. A nan shirin mu tattauna ni da Abba Dauda muna ba da labarin, ina jin ba zan manta ba, na zubar da hawaye na. Tana, "Ya Allah, ka tausaya mun, ka ji kaina, ka sa ɗan nan nawa ya dawo gona." Ta ce shi kaɗai na haifa a duniya. Wannan kalma ta shige ni, na zubar da hawaye on air kuma, wanda duk ya ji na wannan lokaci, saboda abin tausayi ne. Na ce a to haka muka dawo a cikin zamani mai kama da wannan. Da kullum irin wannan labarin jin shi muke a duniya. Kunar bakin waken nan ma da ake faɗa, wanda ake cewa 'yan Falasɗinu na yi a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, dajin shi muke tamka almara. Har ma mukan tambaye kanmu lokuta da yawa in muna tattauna abin, in ce wai har akwai mutumin da zai naɗa jigida da bom, ya belt da shi a kugunsa, ya taɓa shi, ya masa tamin ɗin lokaci, ya tashi da shi, tashin da shi ma idan ya tashi da shi ɗin ba zai kai labari ba, bare ya ba da labarin ya akai akai haka.
Sai ya tashi da shi sannan ya tashi da wani sa.
Sai ya tashi da shi sannan ya tashi da waninsa. To wannan wasu abubuwa ne, wato kusan kadamin da nake kallon irin wannan abubuwa, yadda wannan abubuwa suke faruwa. Kin san ita ƙasa, duk lokacin da ƙasa ta faɗa cikin hali irin wannan yanayi mai ban tausayi da barazana ga Lafiyar al'umma da kayayyakinsu da tsaro na ƙasa, idan matsalar bata kau ba, duk ƙasar da kika san matsala ta baibaita mai irin wannan, to daƙile ci gaban ta ƙaruwa yake. Duk wani fanni na ƙaruwa na tattalin arzikin ƙasa, na yalwar arziki, baya tabbata idan akwai tsaro ga tsaya barazana ga tsaron ƙasa. Saboda ko su kansu mahukuntan, duk wata zayyana da za su abubuwa za a zayyana su akan takarda, a ce yau ga wani tsari yadda za a yi a farfado da tattalin arzikin ƙasa, a samu karuwar arziki da yalwa, to baya tabbata idan babu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ba wani abu a duniya, ai ƙasashe da yawa waɗanda suka faɗa cikin ƙangi na rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali, a ina karuwar arzikin take? To kin ga irin waɗannan abubuwa ne da ya kamata mahukunta su duba. Najeriya kuma idan muka tsaya muka kalla, akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata a ce an tsaya an sake nazarin su. Su matsalolin tsaro wasu abubuwa ne, kamar yadda masana tsaro na duniya suka sha faɗa, muka sha karantawa a kasidu daban-daban, waɗanda suke gabatar da cewa shi abin da yake da alaƙa da tsaro yana da buƙatar abin da ake kira review. In an yi nazarin abu an samu nasara, gobe sai a sake nazarin wani, jibi sai a yi tanadin wani. Kuma kada a kalli abin a matsayin cewa an yi winning war against waɗannan abubuwan, a ce misali an yi nasara a kai. Kullum sake nazarin dabaru ake, kullum sake ɗaukar matakan ɗauka ake, ta yadda abubuwa ba za su ba da wahala ba. Kuma a daidai lokacin da ake tunkarar lokutan zaɓe, ya kamata a ce yanzu ba ma magana tunanin ya za in koma kujera ta nake ba, ba ma magana ya za in maimaita gwamnati na a matsayin gwamna nake ba, ba magana in riƙe kujera ta a matsayin ɗan majalisar dattijai ko ɗan majalisar wakilai. Abubuwa ne da suke buƙatar a haɗa ƙarfi da ƙarfi, don yanzu abin da Najeriya take buƙata, a haɗu a ceto ƙasa daga barazanar makiyan ƙasa. Saboda duk masu aikata irin waɗannan laifuka ba masoyan ƙasarsu ba ne ba, da su na gida da waɗanda ake haɗa baki da su. Don kamar yadda Professor David Einstein na Cambridge ke faɗa, ya ce duk inda kaga ƙasa, a duk inda take a duniya, sai an tabbatar da cewa tsaro ba zai inganta ba sai an yaƙi ɓangarori biyu, on two fronts: a yaƙi abokan gabar ƙasa na cikin gida, a yaƙi abokan gabar ƙasa na wajen gida, a haɗa komai a guri ɗaya, sannan a samu sakamakon da ake so. To idan aka riga aka duba, ai ita Najeriya ƙasa ce wadda a yanzu take cikin salon tafiyar karɓar kambu na ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a cikin zawiya Afirka. To in za a samu irin wannan ci gaba, sai an haɗa ƙarfi da ƙarfi, su kansu jami'an tsaro da sauran sassan tsaro, kama ga sojojin ƙasa, kama ga sojojin sama, kama ga sojojin ruwa, kama ga jami'an 'yan sandanmu, kama ga jami'an wato tattara bayanan sirri waɗanda suke da alaƙa daga ɓangaren DSS da muke faɗa. To duk gaba ki sai an samu abin da ake kira coordinated synergy, a samu wani irin tsari wanda za a tafiyar da lamura bai ɗaya, ya kuma tabbatar da cewa ana gudanar da aikin da fahimtar juna da kallon abin ta mahangar kwarewa da irin ka'idoji da ayyukan daban-daban na ɓangarorin wanda ya tabbata cewa su kalle shi. To wannan wani abu ne wanda yake yana da can aiki. Ƙasa duk inda take a duniya aka jarabe ta da abu biyu, mun sha faɗa, to za ta daɗe tana fama dan jan aiki ya same ta. Na farko shine ta da ƙayar baya, abin da ake kira insurgency, matsaloli irin na 'yan Boko Haram, da kuma abin da ake kira criminal banditry, wato wannan yaki ko kuma 'yan fashin daji wanda a yanzu suke garkuwa da mutane a sassa daban-daban na cikin ƙasar nan. Abu na biyu shine cin hanci da rashawa da almundahana a madafin iko. Wannan matsalolin guda biyu, kamar yadda manya-manyan scholars na duniya masana suka ittifaki, in har ƙasa aka jarabe ta da ɗaya daga cikin waɗannan biyu ko kuma duka ɗin gaba ɗaya, to jan aikin da ke gabanta ya fi irin yaƙi da igwa da mutane suke tunani yaƙar waɗannan abun guda biyu. To saboda haka wannan wani abu ne wanda abin da za mu cewa a ɓangaren gwamnati a nan shine mukan kafa hujja da hujjoji irin wanda masana suka kafa hujja da su domin ya taimaki gwamnati, domin ya ƙara buɗe ƙofofin inganta ayyuka na gwamnati, domin ya ƙara ba da misalin a tsari irin na tarihi da abubuwan da ya faru a ƙasashe daban-daban. Ba wata ƙasa a duniya da ba mu kafa hujja da ita.
Saboda dogon bincike da muka yi da nazari da yawa mai zurfin gaske, wanda masana daban-daban na duniya daga cibiyoyin bincike na duniya, kama ga Europe ne, kama ga America ne, kama ga Asia ne, kama daga wasu daga cikin ƙasashen Laraba, don mu ba da gudunmuwar wajen taimakawa hukumomin ƙasa su kalli cewa hanyoyi da yawa waɗanda wasu ƙasashe suka bi suka samu kitse daga wuta, to mu ma ya kamata a ce muna gwada dabaru iri-iri. Kuma ko wani abu guda ɗaya jiki na taɓa ba da hujja, na kafa hujja da shi, na ce wannan yaƙin da ake da matsaloli da kuma ire-iren matsaloli da barazana na Boko Haram ne, na fashin daji ne, da sauran wasu abubuwa da suke da alaka da barazana ga tsaro, yana da buƙatar a ce gwamnati ta tsaya ta yi amfani da tsofaffin hannu da ake kira war veterans. Muna da waɗanda suka riga suka yi yaƙi tun daga yaƙin basasa, akwai wanda har yanzu suna rayu. To shi dama an ce inda yaro ya hango ko inda babba ya hango, yaro ko rimi ya taka ya hau ba zai hango ba. To akwai buƙatar da ke akwai wajen engaging war veterans, a yi amfani da waɗannan tsofaffin dakaru da suka bauta a ƙasa. Wani yana nan a sauran gidan shi, kana kallon sa kamar bai san abin da yake ba, amma da za ka je ka zauna ka nemi fitawa da neman ilimi a ɓangaren da shi ya shara ya kware a shekara da shekaru, kuma a ƙara masa rai ya yi tsawon ran, to suna nan inda za a je a neme su a ce to yaya ake, me ya kamata a yi. Daga nan sai su buɗe miki archives na history, su buɗe kundin tarihi, suna ai lokacin da aka yi yaƙi a guri kaza, sanda aka yi kwantan bauna a guri kaza muna aikin soja, sanda aka yi kaza muna aikin ɗan sanda, sanda aka yi kaza muna aikin tattara bayanan sirri, sanda aka yi kaza muna kaza. To idan da za a ce a zauna da tsofaffin veterans nan da muke magana, suna da gudunmuwar da za su ba jami'an tsaron masu zamanance, saboda kin san bature ya ce wai experience is the best teacher. Duk abin da ya zama to aka ce akwai kwarewa, akwai sanin makama, to dole a samu fikira da gano hanyoyin da za a taimaka domin a samu hanyar da za a bulle wadda ta dace.